Insha Allahu za mu ɗora inda muka ajiye darasi a satin da ya gabata. Muna shafi na 22, za mu tashi waddalilu ala anna awwaluhum ko awwalahum Nuhun alaihi salam. Za mu tashi akan dalilin da mawallafin littafi yake cewa rusulan mubashirina wa munzirina ɗin nan li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzannin nan to akan su za mu tashi. Farkon su Annabi Nuhu ne alaihi salatu wassalam. Menene hujja? Menene dalilin malam? Inna auhaina ilaik. Lallai mu ne muka yi wahayi zuwa gare ka, kama auhaina ila Nuhin, kama yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'di, da annabawa da suka biyo bayansa. Wa kullu ummatin ba'asa Allahu ilaihim rasulan, kowace al'umma Allah ya tura mata manzo, min Nuhin, daga Annabi Nuhu alaihi salam, ila Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam, har zuwa ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kuma ya'muruhum bi ibadatillahi wahda, kowane annabi yana umurtan jama'ansa su bautata wa Allah shi kaɗai. Wa yanhahum an ibadati dagut, kuma kowace al'umma annabinsu yana hanansu ga bautata wa ɗagut. Me hujjan da malam ya faɗa? Qauluhu ta'ala, faɗin maɗaukakin sarki, walaƙad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, kowace al'umma mun tura mata manzo. Me muke umurtan manzon ya gaya musu? An i'budullaha, ku bautata wa Allah, wajtanibu ɗagut, ku nisanci ɗagut. Ka duba Suratul Nahl aya ta 36. Ayan farko tana Suratul Nisa aya ta 163. Muna tare? Don haka kowace al'umma Allah Maɗaukakin sarki ya tura mata manzo. Manzannin nan kuma gaba ɗaya umarni ɗaya Allah yake musu, a bautata wa Allah ɗaya, a nisanci ɗagut. Waftaradallahu ala jami'il ibad, Allah ya wajabta wa dukkan bayi ko akan dukkan bayi al-kufru bi ɗagut, kafircewa ɗagutun nan, wal imanu billahi, da imani da Allah. Ibnul Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala ya ce, ma'anar ɗagut, ma'ana na ɗagutun nan, ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin wa matbu'in aw muda'in. Abunda aka ƙetare iyaka a kai wajen bautatawa wani abu, abunda bawa ya ƙetare iyaka wajen bautatawa wani abu, daga wanda ake bautatawa da wanda ake masa biyayya, wanda ake koyi da shi da wanda ake masa biyayya bisa umarni. Idan dai koyin nan, biyayyan nan, an san umarnin nan idan ya saba da shari'ar Allah, to an bautata wa ɗagutu. Kana ɗauka sai wanda ya dasa dutse ko ya tsara gunki shi kaɗai ne mai bautan ɗagut. Kana nan kana mai kallon alƙibla kana sallah, amma sai a tarar kana bautata wa ɗagut. Ta yaya? Wani haka kawai ya gindaya maka doka, dokan da ma anzalallahu biha min sultani, ya zamo ka masa biyayya, walau malami ne ko shugaba ne ko wani wanda kake jin tsoronsa. Shi yasa malam ya ce, Ibnul Qayyim al-Jawzi ya ce wa dawagitu kasirun, ɗawagitai masu yawa ne, ɗagutu masu yawa ne, wa ru'usuhum kamsa, manya-manyan guda biyar ne. Na farko Iblis lanatullahi alaihi, Iblis Allah ya ƙara masa azaba. Wa man ubida wa huwa radi, da duk wanda aka bautatawa yana mai yadda da ibada.
Haka kawai a yi wa mutum durƙuso, a yi masa sujada, kuma yana nan yana ya sani Allah ya haramta kuma bai tsawatar ba. Wa man da'a an-nasa ila ibadati nafsi, da duk wanda ya kirayi mutane su bautata mishi. Wa man idda'a shay'an min ilmi al-ghaib, da wanda ya kirayi cewa ya san ilmin a ɓoye, ilmin gaibi. Wa man hakama bi ghairi ma anzala Allah, tirƙa shi, da duk wanda ya hukunci da ba abin da ba shine Allah ya saukar ba, shi ma ya zamo ya bautata wa gunki, ya bautata wa ɗagut. Ina ga da dama sai mu baza wannan maganganu, a baza kaɗan, Allah ya sauwaƙa. Da dama za mu samu muna da matsaloli a wannan maganganu da malam ya kawo mana. Bari mu kawo aya guda wanda za ta ɗaure wannan magana. Allah madaukakin sarki ce, la ikraha fid din, babu tilasci a cikin addinin nan, babu tilastawa wani dole sai ya shiga addinin musulunci. Don me? Qad tabayyana rushda min al-ghay, shiriya ta bayyana ga barin halaka. Menene al-ghay? Duk wanda ya kama hanya ta bautata wani Allah, to ya kama hanyar halaka. Sai Allah ta'ala ya ce, wa man yakfur bil daguti, duk wanda ya kafirce waɗannan gumaka, ma'ana waɗannan ɗawagitai, wa yumin billahi, ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wusqa, haƙiƙa yayi riko da babbar igiya. Kuma Allah ya ce lan fisama laha, ba ta tsinkewa. Igiyar nan da zaka riƙe na tauhidi, na kaɗaita Allah, na bautatawa Allah kan abin da Allah ya saukar da abin da manzonsa ya karantar, to igiyar nan ba ta tsinkewa komin sirancinta, amma takan sirantuwa saboda gaskiya takan sha wahala a wasu zamuna, amma ba ta tsinkewa, mariƙinta sai ta kai shi ga gashi insha Allah. Wa hadha ma'ana la ilaha illallah, wannan shi ne ma'anan la ilaha illallah. Ya zo a hadisi ingantacce, rasul amri al-islam, kan al'amari, ma'ana babban ginshiki na al'amarin addinin nan ko na rayuwar musulmi shine musulunci. Wa umuduhu, ginshiƙinsa, filansa, as-sala, ita ce sallah, ita ce tirke. Wa dirwatu sanamihi, ƙololuwan tozonsa kuma na ibadan nan, aljihad, shine jihadi, kai da ainihin wato ɗaukaka yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah fi sabilillah, ba don samun ganima ba, ba don samun rinjaye ba, don ɗaukaka kalmar Allah. Wallahu ta'ala alam. Bari mu sake sai mu ɗan sharhanta kaɗan kafin mu bi insha Allah. Waddalilu ala anna awwaluhum Nuhun, dalilin mawallafin littafi akan farkon manzanni shine annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, qauluhu ta'ala, inna auhayna ilaik, lalle mu ne muka yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila Nuhin, kama yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'di, da annabawa da suka biyo bayansa. Yana suratul Nisa'i aya ta 163. Wa kullu ummatin ba'asa Allahu ilaihim rasulan, kowace al'umma Allah ya tura mata manzo, min Nuhin, daga annabi Nuhu, ila Muhammadin, har zuwa annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya'muruhum bi ibadatillahi wahda, kowane annabi yana umurtan al'ummansa da su bautata wa Allah shi kadai. Wa yanhahum an ibadati dagut, kuma kowane annabi bayan ya umurci bayin Allah su bautata wa Allah shi kadai, yana hanansu da bautata wa ainihin ɗagitai. Menene dalilin mawallafin littafi? Qauluhu ta'ala, faɗin maɗaukakin sarki, walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa kowace al'umma mun tura mata manzo, ani budullah, muna ba su umarni da ku bautata wa Allah, wajtanibu dagut, ku nisanci ɗagutai. Kowane manzo abin da yake kira akai kenan. Kamar yadda muka karanta a baya, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawon shekaru akan wannan kalman ake tafiya, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba aikin hajji. Sallah iya nafila kaɗai ake, tauhidi shi kaɗai ake ainihin karantarwa.
To ba shi kaɗai ba ne, kun ji daga Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa gare shi, duk annabawan Allah mursalan nan aikinsu kenan, ita ce wazifarsu. Waftaradallahu ala jami'il ibad, Allah ya wajabta akan dukkan bayi al-kufru bi dagut, kafircewa ɗagutu, wal imanu billah, da imani da Allah kuma. Ma'ana in ka kore sai ka tabbatar, idan ka tabbatar sai ka kore. Idan ka kori bidi'a to ka dasa sunna a wurin, idan ka kori shirka ka dasa tauhidi a wurin. Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala ya ce ma'ana dagut, ma'ana abin da ake kiransa dagutun nan, ma tajawaza bihi al-abdu hadda, abinda bawa ya ƙetare iyakansa a kansa, min ma'budin, daga wanda ake bautatawa, wa matbu'in, da wanda ake bi, aw muda'in, ko wanda ake masa biyayya. Wa dawagitu kasirun, ɗagutai masu yawa ne. Ru'usuhum kamsa, manya-manyan guda biyar ne. Iblis, farko dai shaiɗan Iblis lanatullahi alaihi, Allah ya ƙara masa azaba. Wa man ubida wa huwa radi, da duk wanda aka bautatawa yana mai yadda. Wa man da annasa ila ibadati nafsi, da wanda yake kiran mutane su bautata masa shi. Wa man idda'a shay'an min ilmin ghaib, da wanda ya kirayi wani abu na sanin ilmi ɓoye wadda Allah ta'ala ya zaɓa wa kansa, shi ma ya ƙetare iyaka. Sannan na ƙarshe, wa man hakama bi ghairi ma anzalallah, da duk wanda ya hukunci da abin da ba shi ne Allah ya saukar a yi hukunci da shi ba. A nan ne na ce akwai ƙura a ƙasar Najeriya, akwai ƙura. Allah ta'ala ya yaye mana. To ya za mu yi? Da me ake hukunci a Najeriya? Idan ka tsallaka shari'a code ɗin nan, constitution ne, ɗagutu ne. To ya za mu yi? Za mu janye? Kar mu yi alƙalanci gaba ɗaya? Nan kuma wata babban matsala za mu sake shiga. Da haka wajibi ne duk mai shiga wannan layi, da kai da ake jagoranta, za ka tsaya bainar manzilatai ne, tsakanin wancan da wannan. Dole ne ka yadda ba yadda ka iya, tilasta ka aka yi. Sannan kuma kar ka yadda da wannan abun shine daidai, ka yadda akan zalunci ake jagorantar ka. To in ka yi haka za ka samu tsira insha Allah. Da haka alƙalai wajibi ne ku shiga wannan layi da neman ku shiga ku yi gyara, ba don ku shiga ku samu dukiya ko kuma ku shiga kuna masu imani da hakan shine daidai. Da haka akwai hatsari sosai akan wannan gaba. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Inda za mu samu mafita kawai shine la ikraha fid dini ɗin nan. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa la infisama laha wallahu me sami'un. Allah ta'ala ya datar da mu. Da ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man menene arama man sharaha sadarahu bil kufr. To wannan ka akwai matsala, fa alaihim, har zuwa ƙarshen aya. To don haka dole ne mu yadda ba yadda muka iya, an fi ƙarfinmu ne, amma kar mu yadda akan wannan littafin da aka ajiye na cewa ya fi Ƙur'ani, ya fi Bible, ya fi kowane abu, kuma da shi ake mana hukunci. Ba a buɗe chapter na Ƙur'ani a cikin shaftoci guda 110, ma'ana surori, a ce ga ayan da Allah ta'ala ya ce kaza, ga kuma hadisin da ya ce kaza. Babu wanda ya isa ya kawo wannan in ba ƙananan kotuna da muke da su ba. To ka yadda ba yadda ka iya ne, baka da ikon juyawa. Sannan ka yadda na Allah shine gaskiya, wannan kana kan abun da ya fi ƙarfinka ne. To wannan alƙali da wanda aka hukunci duka sun samu tsira bi iznillahi ta'ala. Sai waɗanda ake koyi da su, wanda suke kiran mutane akan bidi'a ko kuma akan shirka. Idan ka samu littafin Dr. Mustapha Murad na Jami'atul Azhar, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, da ya jero irin shirka da ake yi, haɗa Allah da wani da ake yi, to sai ka ji tsoro da kanka.
Ƙila sai ka zargi kanka ko ka zargi malaminka ko ka zargi shugabanka idan kana da basira. Domin akwai shirkan tana da nau'i nau'i. Akwai wani abun da ake kiransa shirkul mahabba. Soyayya kawai wani sai ya halaka. Soyayya kaɗai sai ta hallaka wani. Haka ƙiyayya sai ta hallaka wani. To kar mu yadda wa matbu'in aw muda'in a wannan gurin maganan take. Wanda ake koyi da shi da wanda ake masa biyayya. Shi yasa hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya gindaya ya kawo mana waraka, yake ahabib habibaka haunan ma, ka so masoyinka rabi, asa an yakuna baghibaka yawman ma, ba mamaki gobe ya zama maƙiyinka. Ɗan adam ba a yanke masa hukunci in dai yana raye. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce man kana minkum mustannan falyastanna bi qad mata. Duk wanda zai yi koyi na riƙo na haƙiƙa, babu wani shagube, babu wani matsala, to yayi koyi da wanda ya riga da ya rasu, malamin kirkin da ya rasu, malamin sunna, malamin tauhidi. Yace fa innal hayya la yumanu alaihi fitan. Rayaye ba a amintuwa ga jarrabawa da za ta biro a kansa. Abin da yasa nake kawo wannan, kada wani ya gindaya ma wata doka wanda Allahu tabaraka wa ta'ala bai saukar da aya a kanta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ajiye hadisi a kai ba, ko umurni ko ai a gabansa bai hana ba, ka zamo ka masa biyayya saboda kana son sa kawai. Ban ce mu ƙi malamanmu ba, wajibi ne mu so su, amma soyayyar kar ta ƙetara mu ga iyaka. Shi yasa ka je ka dubi wannan littafi Minhajul Mumin, ka duba littafin nan a babin da ya kawo shirkul mahabba ɗin nan, zaka ga mafi yawan mu an ja mu, mafi yawan mu an ja mu wajen soyayya, wajen biyayya, sai mun fifita wani akan abin da Annabi ya karantar. Allah ka sa ba mu ba ne. Allah ka yaye mana irin waɗannan matsaloli da suke abana gittawa a cikin al'umma musulmi. Kuma matsalan da ake samu, son zuciya yakan yi yawa yawa wa mutane. Haka kawai don ɓacin rai sai in hana ku wani abu, haka kawai don son wani abu sai in sa ku wani abu. To abin da ya wajaba gare mu, mu ɗalibai, mu dinga binciken menene haƙiƙanin addini, shine zaman lafiyarmu. Idan malaminka da kake so kake koyi da shi ya karkata, sai ka masa fatan Allah ya dawo da shi in baka da ikon masa wa'azi. Idan wanda baka so dama kake ƙinsa ya dawo kan shari'a, sai ya dawo masoyinka, ka dawo, ya dawo wanda kake so. In ba haka mutum yayi ba, to imaninsa akwai gyara. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Za mu sake bi ko kamar yadda muka saba, bayin Allah. Na'am. Waddalilu ala anna awwaluhum Nuhun. Dalilin malam na farkon manzannin Allah shine Annabi Nuhu alaihi salam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qauluhu ta'ala, faɗin maɗaukakin sarki, inna auhaina ilaika, lallai mu ne muka yi wahayi zuwa gare ka, kama auhaina ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'di, da annabawan da suka zo a bayansa. Wa kullu ummatin ba'asa Allahu ilaihim rasulan, kowace al'umma Allah ya tura mata manzo. Min Nuhin ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Nuhu har zuwa annabi mu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya'muruhum bi ibadatillahi wahda, kowane manzo yana umurtan al'ummarsa su bautata wa Allah shi ɗaya.
Kowane manzo yana umurtar al'ummarsa su bauta wa Allah.
Wa yanhahum an ibadati dagut.
Wa yanhahum an ibadati taghut.
Kuma yana hana su ga barin bautata wa dagut.
Kuma yana hana su barin bautata wa taghut.
Waddalilu qawluhu ta'ala.
والدليل قوله تعالى.
Dalilin malam faɗin maɗaukakin sarki.
Dalilin malam faɗin maɗaukakin sarki.
Walaƙad ba'asna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا.
Haƙiƙa kowace al'umma mun tura mata manzo.
Haƙiƙa kowace al'umma mun tura mata manzo.
Ani ibudullaha wajtanibu dagut.
أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Suna umurtan mutane a bautata wa Allah a nisanci ɗagut.
Suna umurtar mutane a bauta wa Allah a nisanci ɗagut.
Waftarada Allahu ala jami'il ibad.
وافترض الله على جميع العباد.
Allah ya wajabta akan dukkan bayi.
Allah ya wajabta akan dukkan bayi.
Al-kufru bi ɗaguti.
الكفر بالطاغوت.
A kafirce wa ɗagut.
A kafirce wa ɗagut.
Wal imanu billah.
والإيمان بالله.
Kuma a yi imani da Allah.
Kuma a yi imani da Allah.
Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala. Shehin malami Ibnul Qayyim, Allah ya rahamshe shi.
Shehin malami Ibn Qayyim, Allah ya rahamshe shi.
Yace ma'ana ɗagut,
Ma'anar ɗagut,
abinda ke kiransa ɗagutu,
abin da ake kiransa ɗagut,
ma tajawaza bihi al-abdu haddahu,
ma tajawaza bihi al-abdu,
abinda bawa ya ƙetare iyakan da aka iyakance masa
abin da bawa ya ƙetare iyakan da aka iyakance
da shi, min ma'budin, daga wanda ake bautatawa,
min ma'budin, daga wanda ake bautata,
wa matbu'in, ko wanda ake bi,
ko wanda ake bi,
aw muda'in, ko wanda ake masa biyayya.
Ko wanda ake masa biyayya.
Waɗawagitu kasirun,
Waɗawagitu kasirun,
ɗagutai suna da yawa.
Ɗagutai suna da yawa.
Ru'usuhum kamsa, manya-manyan ƙwara biyar ne.
Ru'usuhum khamsa, Manya-manyan ƙwara biyar.
Iblisu la'natullahi alai,
Iblis la'anatullahi,
shaiɗan, Allah ya tsine masa.
Allah ya tsine masa.
Wa man ubida wa huwa radin,
ومن عبد وهو
da wanda aka bautatawa yana mai yadda da bautan.
Wanda aka bautata wa yana mai yarda da bautan.
Wa man da'a nasa ila ibadati nafsihi,
ومن دعا الناس إلى عبادة
da wanda yake kiran mutane su bautata masa.
Wanda yake kiran mutane su bautata.
Wa man idda'a shay'an min ilmi al-ghaib,
ومن ادعى شيئا من علم,
da wanda ya raya ya san ilmin ɓoyayye.
Wanda ya san ilimin ɓoyayye.
Wa man hakama bi ghairi ma anzala Allah,
ومن حكم بغير ما أنزل,
da wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba.
Wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba.
Waddalilu qawluhu ta'ala,
والدليل قوله تعالى.
Dalilin mawallafin littafi faɗin maɗaukakin sarki.
Dalilin mawallafin littafi faɗin maɗaukakin sarki.
La ikraha fid din,
La ikraha fid din.
Babu tilasci a tilasta wani ya shiga addini.
Babu tilasta wani ya shiga addini.
Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay,
قد تبين الرشد من الغي.
Ai haƙiƙa shiriya ta bayyana ga barin ɓata.
Haƙiƙa shiriya ta bayyana ga barin ɓata.
Faman yakfur bid-daguti,
ومن يكفر بالطاغوت,
duk wanda ya kafirce wa ɗagutu,
wanda ya kafirce wa ɗagutu,
wa yu'min billah,
ويؤمن بالله,
yayi imani da Allah,
ya yi imani da Allah,
faqad istamsaka bil urwati al-wusqa,
فقد استمسك بالعروة.
Haƙiƙa yayi riƙo da babbar igiya.
Haƙiƙa ya yi riƙo da babbar igiya.
Wannan yana Suratul Baqara aya ta 206, aya ta 256. Wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa.
فقد استمسك بالعروة.
Duk wanda ya imani da Allah ya kafirce wa ɗagutu, to haƙiƙa yayi riƙo da babbar igiya.
Wanda ya yi imani da Allah ya kafirce wa ɗagutu, haƙiƙa ya yi riƙo da babbar igiya.
Wa hadha ma'ana la ilaha illa Allah. Wannan ita ce fassarar la ilaha illallah.
Ya zo a hadisi, rasul amr, babban ko kuma kan al'amari ko ginshiƙin al'amari, al-islam, musulunci. Duk imani mutum in bai furta kalmar shahada ba, ina imani? Duk aikin mutum in ba musulmi ba ne, ina aikin? To shine rasul amri, kan al'amari, ko a Hausance za a faɗa ko shek, kan al'amari shine musulunci. Wa umuduhu as-sala, ginshiƙensa kuma rumfan da za a ɗora wa bawa aiki shine sallah. Domin in babu sallah babu kuma. Wa zirwatu sanami, ƙololuwan tozonsa kuma aljihadu fi sabilillah, shine jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Wallahu alam. Wannan hadisi yana ƙara fassara maka la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bid-daguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wusqa. Wannan shine hadisin ya fassara, wallahu ta'ala alam. Bari mu sake da والدليل على أن أولهم نوح. Dalilin farkon manzannin Allah shine Annabi Nuhu alaihi salam, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qauluhu ta'ala, faɗin maɗaukakin sarki, inna auhaina ilaik, lalle mu ne muka yi wahayi zuwa gare ka, kama auhaina ila nuhin, kama yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawan da suka biyo bayansa. Wa kullu ummatin ba'asa Allahu ilaihim rasulan, kowace al'umma Allah ya aika mata da manzo. Min Nuhin, daga Annabi Nuhu, ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har zuwa ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya'muruhum bi ibadatillahi wahda, kowane manzo yana umurtan jama'ansa a bautata wa Allah shi ɗaya. Wa yanhahum an ibadati dagut, kuma yana hana su ga bautata wa dagut. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalilin malam faɗin madaukakin sarki, walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aika wa kowace al'umma manzo, an i'budullaha wajtanibu dagut, ku bautata wa Allah ku nisanci dagut. Waftarada Allahu ala jami'il ibad, Allah ya wajabta akan dukkan bayi al-kufru bid-dagut, kafircewa ɗagutu, wal imana billah, da imani da Allah. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, shehin malami Ibn al-Qayyim Allah ya ramce shi, ya ce ma'ana dagut, ma'anan ɗagutu, ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, shi bihi bihi, sai ku ce ma tajawaza al-abdu haddahu bihi, abinda bawa ya ƙetare iyaka da shi, Min ma'budin.
Min ma'budin.
Daga wanda ake bautatawa.
Daga wanda ake bautatawa.
Wa matbu'in.
Wa matbu'in.
Ko wanda ake bi.
Ko wanda ake bi.
Aw muda'in.
Aw muda'in.
Ko wanda ake masa biyayya.
Ko wanda ake masa biyayya.
Waddawagitu kasirun.
Waddawagitu kasirun.
Ɗagutai suna da yawa.
Ɗagutai suna da yawa.
Ru'usuhum kamsa.
Ru'usuhum kamsa.
Manya-manyan guda biyar ne.
Manya-manyan guda biyar ne.
Iblisu la'natullahi.
Iblisu la'natullahi.
Shaiɗan, tsinuwar Allah ya tabbata a kansa.
Shaiɗan, tsinuwar Allah ya tabbata a kansa.
Wa man ubida wa huwa radin.
Wa man ubida wa huwa radin.
Da wanda aka bautatawa yana mai yadda da bautan.
Wanda aka bautatawa yana yadda da bautan.
Wa man da'a an-nasa ila ibadati nafsi.
Wa man da'a an-nasa ila ibadati nafsi.
Da wanda yake kiran mutane su bautata masa.
Wanda yake kiran mutane su bautata masa.
Wa man idda'a shay'an min ilmi al-ghaib.
Wa man idda'a shay'an min ilmi al-ghaib.
Da wanda ya kirayi sanin ilmin gaibi.
Wanda ya kirayi sanin ilmin gaibi.
Menene ilmin gaibi? Ilmin da Allah ya ɓoye wa kansa. Shine ilmul gaib. Mun gane ko? Wa man hakama bi ghairi ma anzala Allah. Da duk wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba. Wad dalilu qawluhu ta'ala. Dalilin mawallafin littafi faɗin madaukakin sarki. La ikraha fid din. Babu tilasci a wannan addinin musulunci. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Haƙiƙa shiriya ta bambanta ga ɓata. Faman yakfur bid-dagut, duk wanda ya kafirce wa ɗagutu, wa yu'min billah, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa yayi riƙo da babbar igiya. Allah ya ce lam fisama laha, ba ta yankewa, tiryan tiryan har gidan aljanna. Allah ka ƙarfafa mu a kanta. Wa hadha ma'ana la ilaha illallah. Wannan ita ce fassarar la ilaha illallah. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, rasul amr, kan al'amarin gaba ɗaya, al-islam, shine musulunci. Wa umuduhu, ginshiƙinsa kuma, as-salatu, shine sallah. Wa zirwatu sanami, ƙololuwan tozonsa kuma, aljihadu fi sabilillah, shine jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Wallahu a'lam. Bari in nanata sau biyu sai a ba da ƙofar tambaya. Waddalilu ala anna awwalahum Nuh, dalilin cewa farkon manzannin Allah shine annabi Nuhu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, inna auhayna ilaik, lalle mu ne muka yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila Nuhin, kama yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'di, da annaba da suka biyo bayansa. Wa kullu ummatin ba'asa Allahu ilaihim rasulan, kowace al'umma Allah ya tura mata manzo. Min Nuhin, daga annabi Nuhu, ila Muhammadin, har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya'muruhum bi ibadati llahi, yana umurtansu da bautata wa Allah wa da shi kadai, wa yanhahum, yana hanansu, an ibadati dagut, ga barin bautata wa dagutu. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin malam faɗin madaukakin sarki, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haqiqa kowace al'umma mun tura mata manzo. An ibudullah, muna ce a bautata wa Allah, wajtanibu dagut, a nisanci ko a bar bautata wa dagutu. Waftarada Allahu ala jami'il ibad, Allah ya wajabta akan dukkan bayi al-kufru bit tagut, kafirce wa dagutu, wal imanu billah, da imani da Allah. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya rahamshe shi, ce ma'anar dagut, Ma'anan ɗagutun nan, ma tajawaza al'abdu haddahu bihi, abunda bawa ya ƙetare iyaka da shi, min ma'budin, da wanda ya ƙetare iyaka ana bautata masa ya yadda, wa matbu'in, da wanda ya yadda yana wani abu ana binsa kuma ba da shari'a ba ne, au muda'in, ko kuma wanda ake masa biyayya wajen ƙirƙiro wasu abubuwa kuma ba na shari'a ba, duk sun zamo ɗagutai. Wa ɗawagitu kasirun, ɗagutai suna da yawa. Ru'usuhum kamsa, manya-manyan ƙwara biyar ne. Iblis lanatullahi alai, shaiɗan shine farko, tsinuwar Allah tabbata a kansa. Wa man ubida wa huwa radin, da duk wanda aka bautatawa yana mai yadda da ibadan, ko ba shi yayi umurni ba, idan an kai shi, a kai shi ga matsayin Allah ana bautata masa ya yadda bai hana ba, shi ma ya zamo ɗagutu. Wa man da'a annasa ila ibadati nafsi, da wanda yake kiran mutane ma a zo a bautata masa, shi ma ya zamo ɗagutu. Wa man idda'a shay'an min ilmil ghaib, da wanda ya raya ya san ilmi ɓoyayye wadda Allah ta'ala ya zaɓa wa kansa, shi ma ya zamo ɗagutu. Wa man hakama bi ghairi ma anzalallah, da duk wanda ya hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba, ya yi hukunci da ainihin tsarin wasu mutane ko son zuciya, to shi ma ya zamo ɗagutu. Menene dalili? Qauluhu ta'ala, la ikraha fid din, babu tilastawa wani ya shiga addinin musulunci. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy, haƙiƙa shiriya ta bayyana ga barin halaka ko ɓata. Faman yakfur bid dagut, duk wanda ya kafirce wa gumaka, ma'ana ɗagutu, wa yumin billah, ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa yayi riko da babbar igiya, igiyan da za ta kai shi ga tudun tsira. Allah ta'ala ka azurta mu da riko da wannan igiya har mutuwan mu. Wa hadha ma'ana la ilaha illallah, wannan ita ce ma'ana la ilaha illallah. Ya zo hadisi, rasul amr, kan al'amari, al-islam, musulunci, wa umuduhu, ginshiƙinsa, as-sala, shine sallah, wa zirwatu sanami, kololuwan tozonsa, al-jihadu fi sabilillah, shine jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Wallahu ta'ala alam. Bari mu sake, muna da time ko? Kai. Dai. To, alhamdulillah, ina dai an fahimci abu. To, Allah ta'ala ya mana muwafaka. Akan wannan darasi ko darasin baya a cikin wannan littafi, akwai wanda yake da tambaya ɗaya zuwa biyu? Na wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, haka kawai sai in ce na san abun da zai zo jibi. Na kyauta wa kaina? Kaga zuwa jibin nan babu, banda Allah babu wanda ya san me zai zo. Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana a wannan, a Qur'ani. Ya gaya mana, la tadri nafsun madha taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu ran da ta san me za ta aikata ma gobe. Kai dai planning ne naka, tsari ne naka, amma aiwatarwa yana ga Allah. To babu ɗan adam da ya san me zai aikata gobe. Duk planning ɗinka sai Allah ya yarda. To sai na ce na san me zai zo gobe misali. To shine manidda'a ilmal gaibi kenan. Wanda ya raya ya san ilmi ɓoyayye, to ya zamo ɗagutu. Na'am, Allahu ta'ala alam. Na'am, saure.
Malam, ni tambaya na a karatunka. Kana cewa Iblis la'anatullahi.
Lanatullahi alaihi. Lanatullahi.
A nan kuma na ga rubuta Iblis la'anahullah.
Duk ɗaya ne. Da lanatullahi da la'anahullah, in ka ce la'anahullah, Allah ya tsine masa. In ka ce lanatullahi, shi kuma present continuous tenses ne. Allah ya ci gaba da tsine masa har tashin duniya, don tsine ne har tashin duniya. Bi ma'ana wahid. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Allah sudda asiri, Sheikh. Ayu makani? Na, bari ga shehi mu nan. Maza? Walaqad ba'asna. Na'am. Haƙiƙa, in ji Allah, haƙiƙa kowace al'umma mun tura mata manzo, mun aika mata manzo. Ba'asna, mun tayar da manzo daga cikinsu. Shine mahallu shahid. Na'am. Ani ibudullah, ku bautata wa Allah, wajtanibu dagut, ku nisanci dagut, ku nisanci gumaka.
Da duk abin da aka bautata kuma bayan Allah, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa. Na'am, me ka faɗa, malam?
ومن عبد.
Duk wanda aka bautata wa huwa radin, ya yadda da wannan bautan. Baka taba gani ana yi wa wani sujada ba? Ka taba gani ko baka taba ba? Malami ne, don me bai hana ba? To wannan shine illar. An fahimta? Ko girmamawa wani girmama ka da ya wuce gwana da iri, ka ce wani kai haƙuri. Idan mutum yana da hankali. Domin daga girmamawa ne aka fara bautatawa Lata da Uzza. Wa Manata salisatal ukra ko? To kada yadda a girmama malami sama da yadda Allah ta'ala ya ajiye shi. To wannan shine hatsarin. In dai har an kai shi ga wannan matsayin kuma ya yadda, shi ma ya zama ɗagutu. Wanda ya bautata masa ya zama mushriki, shi kuma ya zama ɗagutu. Ka fahimta? Allah ya kare mana malumanmu da mu gaba ɗaya. Na'am. Min ma'budin, daga wanda ake bautatawa ko wanda ake bi ko wanda ake masa biyayya. Shi yasa na kawo mana a matsayin ku na ɗalibai ku samu wannan littafi na Dr. Mustapha Murad, ku samu kashe-kashen shirka ɗin nan don mu nisanci abubuwa da yawa da muke. A dinga ainihin soyayya ga shehin malami har ya wuce gwana da iri, ya kai ga malamin kuma shedan ya fitsare shi, ya dinga ainihin ƙaga mana shari'o'i muna bi. Wannan hatsari ne babba. Ko ya dinga gindaya mana dokoki muna bi, wannan hatsari ne babba. Shine matbu'in aw muda'in. Ka fahimta? Allahu ta'ala alam. Kan al'amari dai shine musulunci. Shi yasa na fassara da cewa duk bautan mutum, yanzu misali mai kyauta da sadaka amma ba musulmi ba ne, yana da riba wannan sadakan a lahira? To in mutum ya zamo ya furta kalmar shahada, to ya zamo ya yi rijista, ya samu babban al'amari wanda za a ɗora masa sauran ayyukansa. Shine kan al'amari, ko a ce babban al'amari shine musulunci. Ko kun sa Hausar tamu sai a hankali tun daga gashi ma. Allah ya ba da jagora. Na'am. La ikraha fid din. Barakallahu da ka kawo wannan, dama ba mu samu muka sharhanta ba. Ba za ka kamo kafiri dole ka ce sai ya shiga addini musulunci ba, amma ni da kai musulmi dole ne a tilasta mu bi shari'a. La ikraha fid din yana nufin ba za ka tilasta wani kafiri dole wanda ya sauko kan dutse sai ya zo ya shiga addini ba. A'a, karantarwan addini, qad tabayyana rushudu min al-ghay. Karantarwan addini da menene da alkhairin addini da kuma a menene da menene za a ce ya riga da ya buwayi al'umma gabarin abin da wasu suke bi na ainihin bautan gumaka. To ai ba dole sai ka tilasta mutum ba, shi da kansa ya gane gaskiya ya zo ya bi. Amma mu da kai da mu da su musulmai, wannan babu kafa hujja da wannan ayan. Ai la ikraha fid din, wani ka daina wannan abu kaza, ce kai la ikraha fid din. A'a, baka da dama. Kai a matsayinka na musulmi dole ka bi shari'a, dole ka hannu da abin da shari'a ta hane ka. An gane? Allahu ta'ala alam. Na'am, Malam Umar, ina zuwa.
Ana cewa a karatun da aka yi na baya
Na'am.
Yake cewa summa innakum yawmal qiyamati
Inda rabbikum taktasimun. Abin da ake nufi, bayan Allah ya aiko manzanni, manzanni suna faɗa da ainihin kafuren zamunansu. Manzanni suna cewa Allah ɗaya kaɗai za a bautatawa, kafurai kuma sun ce a Allah ɗaya ba zai wadatar ba. To a ranar ƙiyama da manzannin da wannan kafurin a gaban Allah za su kai jayayyansu. To ba ya tsaya kansu ba ne, hatta mu ya mu ɗin. Duk abin da yake shajar tsakaninmu a ranar ƙiyama a gaban Allah za a je a jajin mana. Shine abin da ayan take nufi. Na'am, sas. Wanda ya ridda, ai da musulmi ne shi ma, dole za a tilasta shi ya dawo. In yaƙi kuma ga takobi. Yawwa, la ikraha fi dini din shi ya dama yana cikin musulunci, don yayi ridda bara a ƙyale shi ba inda muna da daula. Amma yanzu tunda babu daula ba mu isa ba, in ka sare shi sai a sare ka ce sai ka bar shi da Allah. To akramakumullahu, kai ne las.
Malam, na ce yanzu za a iya amfani da wannan aya la ikraha fi din a kafa hujja wajen yin amfani da shari'ar zamani?
A'a, ai shi
Tunda a ƙasar ka ba iya musulmai ba ne.
Eh.
Ba amfani da shari'a musulunci. Shin za ka yi amfani da shari'a su amma a zuciyarka ba ka yarda da shi ba, saboda ba kai kaɗai kake zaune a ƙasar ba?
Ai ustaz, mun yi bayani a baya. Alƙali ma mun ce halal ne alƙalai su shiga wannan layin, amma da zil ɗin sama wa musulunci da musulmai maslaha. Amma kar su yadda da wannan, dole su tsanna akan an fi ƙarfin su ne. Haka kai ma da za a yi wa shari'a. Ka fahimta? Ai dole ka ba yadda ka iya. Yanzu ina za a maka hukunci da Qur'ani da hadisi? Kai din ma kila in an kawo Qur'ani da hadisi sai ka nemi tawaye in ba sa'a ba. Allah ya shiryar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wannan da suke gare
Na'am.
ku za a iya tafiya da su saboda a fara su a biya ga wanda ba shi.
Na'am. Na'am. To kun ji.
Saurara jiya a karatu da muke na Malam Aliyawa.
Eh.
Ko kowane majalisi ya bar
A saurara, saurara magana imam.